Wancan karan ba a nan mun bari muka dinga huɗu ba muna faɗa cewa a bawa mai haƙƙi haƙƙinta, ko ba a nan muka dinga huɗu ba muna cewa duk alƙalan da suka murƙushe gaskiya akan wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf sai Allah ya maganin siyasa su a wuta ba? Ba nan muka jawo hadisin da ya nuna alƙalai guda uku ne, guda biyu suna wuta, kaso ɗaya ne aljanna, duk dan a bawa wannan gwamnan mulkin sa. Mu ne fa muke iya wannan. Wani ɗan ɗariƙa ne wannan aikin da nake faɗa yanzu na yi? Shiru suka yi, matsiyata suka koma ɗakunansu mafiya yawansu.
Abin da mu muke so, ba ma tsoro ba ma shakka, a zaunar da Malam Abubakar Tirayo, a kawo malaman sunna, a kawo malaman bid'a, a gwabza su su faɗa, mu mu faɗa. Shine kawai adalcin da muke so kai mana gwamna. A zaunar da Malam Lawan Triumph ya kare kansa game da maganganun da ya yi, kamar yadda aka yi wa Abdu Jabberi.
Sheikh Lawal Abubakar Triumph hafizahullahu ta'ala, cewa kama shi. To tunda magana ake ta ilimi, duk mutumin da yake wa Tijjaniya tsirara, yana wa Inyasi ba daɗi, yana wa Tijjani ba daɗi, dole ne ba za a so shi ba.
Har ila yau dai malaman addini daga ɓangaren Ahlus Sunna na ci gaba da tsokaci game da zargin da wasu daga cikin al'umma suke wa Sheikh Lawal Abubakar Triumph na yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ƙara jan hankalin mahukunta da cewa ba jahilai ba ne ya kamata a ce sun yanke hukunci, kamata ya ce an tanaji malamai domin tabbatar da abin da ake zargin Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin da shi. Idan ya tabbata ya aikata, a masa hukunci, idan kuwa bai aikata ba, a kore wannan zargi da ake yi masa. Kamar da yadda za ku saurari saƙon daga bakin Sheikh Adam Abdallah Kano da Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, har ma da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna.
Akwai zargin Allah cikin danganta wa manzon Allah wata darajar da Allah maɗaukakin sarki bai danganta ta gare shi ba. A wannan gabar ne Allah ya saka wa Malam Abubakar Lawal Triumph daga garin Kano. Wannan bawan Allah malami ne, malami na sunna, yana yawan karantar da tauhidi da aƙida, har ta kai ga yana faɗa da mushrikai da 'yan bid'a wajen wato yin abubuwan da ba su dace ba a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan yasa wani lokaci idan ya kawo mata magana sai su kuma su zarge shi da cewa ya ci mutuncin manzon Allah. Misali na kurkusa kurkusan nan, akwai hadisin Ummu Haramin, Ummi Haramin ko Ummu Haramin, wanda Annabi yana zuwa gidan wannan dattijuwa har yakan yi bacci akan shimfiɗinta, har manzon Allah takan ainihin wato taje kan manzon Allah ta wanke masa. A cikin ruwayar aka ce har tana cire masa ƙwarƙwata a kayi shi. Wannan hadisin ingantacce ne jama'a, babu wani dalili da za ka raunana wannan hadisin, hadisi ne garari ya garau. Amma a wancan lokaci da Malam Triumph ya jawo wannan hadisi ya yi bayani a kansa, sai ga waɗannan 'yan bid'ar da babu wanda ya fi su cin mutuncin Allah da manzansa, sai ga su suna ainihin wato kwarmato akan Malam Lawan Triumph, har sanda aka kira Malam Lawan Triumph a hukumar tsaro ta DSS in ban manta ba, ko kuma ta 'yan sanda. Amma ƙarshe da aka tattauna da shi, fa buhital ladhina tazandaku, sai ga mutanen banza sun ji kunya, ba su iya kare tuhumar da suke yi wa Malam Triumph akan cewa ya ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Saboda haka wannan hadisi ya inganta, kuma ire-iren waɗannan hadisan ne Malam Abdul Jabbar, ko mu ce Audu Jabberi, yayi ta inkarin su, yayi ta inkarin su, har ta kai ga gwamnatin jihar Kano a wancan lokaci, shekara kusan 4 da ta wuce, ta zaunar da shi tsakaninsa da malamai, ya gagara kara wannan tuhume-tuhume da yake yi wa Bukhari, da yake yi wa Muslim, da yake yi wa Tirmizi, da yake yi wa Anas ɗan Malik, da yake yi wa Abubakar da Umar, cewa suna cikin maciya mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gagara kara wannan ikirari da yake yi. Ƙarshen ta dai yanzu yana can a garkame ila ma sha Allahu, zuwa lokacin da Allah ya ga damar fidda shi ko kuma ya ɗauke shi gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da idan waɗannan mutane ba su ja baya suka bari aka karantar da samfarera kuma ingantacciyar sunnar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ba za su rabu da bala'i da masifa ya dinga auko musu ba. Saboda haka a kwanan nan Malam Lawal Triumph, bayan an gama wancan Sai kuma ya sake zuwa yayi bayani akan irin darajoji da wasu martabobi da wasu 'yan bid'a da wasu makiya Allah suke ƙoƙarin sai sun jingina wa manzon Allah. Malam Lawan Triumph yana cewa babu abin da zaka jingina wa annabi da ya wuce iya abin da Allah ya jingina masa, ko kuma shi ya faɗa a karan kansa cewa shi ɗin kaza ne. Duk abin da zaka faɗa a bayan na Allah yake, a bayan na manzon Allah yake. Don haka yayi wasu maganganu a ƙarƙashin wannan, wanda wannan maganganun da duk yayi muna tare da waɗannan maganganu, domin babu cin mutuncin annabi ko misƙala zarratin a ciki. Balma ƙoƙari ne wajen karewa annabi irin abin da wasu ke so sai sun jingina mar da ƙarfi cewa shi haka ne, alhalin Allah bai siffanta shi da haka ba. A ciki in ban manta ba har ya kawo magana cewa suna cewa an haifi annabi Muhammad da kaciya, suna cewa an haifi manzon Allah da kwalli a idanunsa. Ya kawo wasu maganganu da suke nuna kora wannan magana da kuma cewa bata tabbata ba. To a ƙarƙashin haka waɗannan mutane suka ɗauki wannan mutum suka tafi da shi har gidan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, akan cewa su basu yadda ba, suka kai takardar ƙorafi. To na ga su Malam Abdallah Gadon Kaya da su ainihin wato Dr. ainihin wato Kazaure Abdulkadir Kazaure da su ainihin wato Malam a Barista Ishaq da sauran manya-manyan malamanmu na sunna na Kano, su ma sun rubuta takardar ƙorafi akan waɗannan mutane sun kai gidan gwamnatin Kano. Ai ƙorafi bai fi ƙorafi ba. Yanzu don Allah jama'a, da mu ahlus sunna da muke karanta hadisan annabi muke fashin baki a kansu, da waɗanda ga malaman su nan muna ji ba ma manzan Allah ba, hatta Allah suna cin mutuncin shi, suna cewa Allah ma ba Allah bane, shehunansu ne Allah, ga bidiyon su na rututu burjik. Don Allah wa ya kamata a kai ƙorafi a kan shi? Su ya kamata a kai ƙorafi a kansu. Ga malamansu nan burjik suna jingina allantaka ga manyan malamansu, suna jinginta manzanci, suna karereye manzancin annabi a cikin karatuttukansu. Nan kurkusa aka samu wani wai shi rigi-rigi, duk maganganun da yake faɗa a cikin maganganunsa kaso 100, kaso 85 zuwa 90 na rantse da Allah duka ƙarya ne. Ba abin da ya tabbata cikin abin da yake faɗa, ƙarya ne da zuƙi ta malle da irin abubuwan da suka karanta a cikin littattafansu. Don haka sun kai ƙorafi, kuma muna tare da wannan ƙorafi cewa mu ma ba mu yadda ba, duk wanda ya taɓa mana Malam Lawal Triumph, na rantse da Allah ba za mu bar shi ba, kowane ne shi kuma ko uban wane ne shi. Wannan shine ka'idar yadda kuke taɓa mutuncin manzon Allah. Mu ba mu bari, ba mu ɗauki wani mataki a kanku ba, mun bar hukuma ta hukunta ku in hukuma ta damu da waye manzon Allah. Ku duba jama'a ku gani, wai an tafi gidan gwamnan Kano ne fa akai korafin Malam Lawal ya ci mutuncin annabi wai, amma waɗanda aka tura fa daga mai jesin ƴan ƙwallo a jikinsa sai mai t-shirt, wanda ke jawabi a madadinsu ma ko hula babu a kan shi. Yanzu don Allah wannan kaɗai shi ma ba cin mutuncin manzon Allah ba ne? Ina shekunanku suke, waɗanda suke zugo ku suke cewa su wane sun ci mutuncin annabi, ku je ku ɗauki mataki a kansu? Ina suke su? Yanzu annabi bai kai su jagorance ku su je a kai korafin tare da su ba? Ina ra'asul jarima da ke Bauchi? Ina Sharu Sale? Ina kaza, ina kaza, ina kaza? Me yasa ba su jagorance ku ku je gidan gwamnan Kano da su a kai korafin ba? Ya za su koma su zauna suna ikirarin kare mutuncin manzon Allah, amma su bar ku ba hula a kawunanku da jesin ƴan ƙwallo, ku ne za ku je ku kai korafin manzon Allah? Muna tambaya ku ba mu wannan amsa. Shin annabi, mu ga malamanmu nan da suka tashi kai korafin, sai ga Dr. Abdullahi Gadon Kaya alaihi rahmatullahi almutatabi'a, sai ga Barista Ishaq Adam, Allah ya saka musu da alkhairi, sai ga Dr. Abdulkadir Kazaure, manya-manyan da katira a addinin Allah. Mu su suka kai korafinmu saboda mun ɗauki matsalar da daraja da kima da mutunci, da matsalar manzon Allah ta take kowace matsala a duniya. Wannan mu ita ce aƙidar mu, don haka ba za mu tura wasu ɗalibanmu su je ba, mu da kanmu za mu yi. Amma ku turo waɗannan wawayen, wai su ne za su kai ƙorafin ku gidan gwamnati? Inda gaske ne ku wuce gaba mana, in annabin na da kima a idonku. Allah ya sauwaƙe. Magana ta ƙarshe, bari mu kawo, mun ce muku suna cin mutuncin manzan Allah, ba mu ce komai ba tukunna, amma ga misali ƙwaya ɗaya da hizar rufe.
Ya zo a cikin wani littafi da wani bawan Allah ya rubuta mai suna Tambihu Ulil Albabi ala 150 qawlan min aqaid Abil Abbas Ahmad At-Tijani wa atba'ihi. Fadakar da masu hankali game da wasu maganganu guda 150 na aqida wanda baban Abbas Ahmad Tijjani, Ahmadu Tijjani ya faɗa game da Allah, game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganu ne guda 150, babu ɗaya a cikin su wanda ba kafirci bace wallahi. Kuma na faɗi littafi, ka je ka duba sunan littafin kenan. Wanda ya rubuta littafin shine mudiru markaz Abi Ubaid ibn al-Jarrah, Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu lid-da'wati ila al-Islam, wato shugaban markas cibiyar ba da ilimi da karantarwa ta wato Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna, dan da'awa da yada addinin musulunci, wanda aka fi sani al-ma'ruf bi Masjidil Jami Haratu Barakallah, wanda aka fi sani da masallacin Juma'ar anguwar Barakallahu da ke cikin Gusau a garin Zamfara a Najeriya. Ka je ka garin Gusau a yanzu zaka samu marubucin wannan littafin yana nan da ran shi. Maganganu ya reriyo guda 150 wanda Ahmadu Tijjani yayi akan Allah da manzon Allah, duk gaba ɗaya maganganun kafirci ne. Amma ga ɗaya dal daga cikinsu zan zo muku da sauraron Juma'a in Allah ya yarda. Daga cikin maganganun yana faɗa, yana cewa at-tijjaniyuna ya'muruna atba'ahum bi da'wati at-tijjani inda al-masa'ibi. Yan aqidar Tijjaniya suna kiran mutanensu da su dinga roƙon Tijjani a lokacin da musibu suka taso musu. Wa yarawna annahu yasma'uhum wa yujibuhum, kuma suna ganin cewa Tijjani yana jin su kuma yana amsa musu roƙon. Wa mimma yadullu ala zalika qauluhum, daga cikin abin da ya tabbatar da haka shine faɗarsa da yake cewa idza masaka zamani yawman bidaimihi fanadi ayati Tijjani ya wahid al-asr. Idan zamani yama kunci, bala'i yama yawa, ka rasa inda zaka sa kanka, ya ce to ka kwallawa Tijjani kira, ka ce ya kai ƙwaya ɗaya wanda kake a wannan zamani, a githni faqad baqa zamanu bi ahlihi, ka taimake ni domin zamani ya kuntata mutanansa, bala'i ya mana yawa a wannan zamani, ka agaje mu. Dan Allah wa ake roƙa da irin wannan roƙon jama'a? To amma haka suka faɗa, kuma zan faɗi shafi da littafi, ka je ka duba, kar ka ƙaryata ni, ka je ka duba. Idan abin da na faɗa ƙarya ne sai ka zo ka ƙaryata ni. Fa ya'tika bil alqafi fi mu'zamil amri, in ka ƙwara wa Tijjani kira kace zamani ya shigar da mu uku, ya ce to fa ya'tika bil alqafi, lutufi zai zo maka, tausayi, biyan buƙata za ta zo maka, fi mu'zamil amri, a cikin mafiya yawan lokuta, duk abin da ka roƙa ma'ana za a baka. Wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin, sannan duk wata damuwa da bakin ciki in dai ka kira Tijjani to za a ainihin wato yaye maka cikin himma ba tare da bata lokaci ba. Alat fawqa alfalaki samawati wal badr, irin himmar da ta fi ma abin da ke cikin sammai da cikin falakai da cikin wato hasken wata, ko inda wata yake mai hasken daren 14. Ma'ana irin amsar da za a baka da irin buƙatar da za a biya maka sai ta fita gurin Allah ma da take saman bakwai. Ka je ka karanta. Wa ya'tika bil khairati min kulli janibin, sannan duk wani alheri zai zo ma ta ko ta ina, ta kowanne ɓangare alheri zai dinga zuwa maka in dai ka kwara wa Tijjani kira. Wa yadfa'u ankal karɓa fil barri wal bahri, kuma duk bala'i akan tudu da a cikin kogi gaba ɗaya gaba ɗaya Allah zai kawo maka wannan alherin. Malamin da ya kawo wannan baitukan nasa sai ya sa namba a can ƙasa, ya ce ya kawo wannan baiti a cikin Ad-Durratul Kharida, Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida, Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida. Kun san littafin ai, sun san shi. A safha ta ɗaya, abin a mujalladi na ɗaya, fakara ta jim, shafi na 66, haka ya kawo. To da ya kawo sai ya ce la shakka anna hadha huwa shirku billahi ta'ala, ko shakka babu waɗannan baitukan gaba ɗaya shirka ne ga Allah, li'annahu mukhalifun li kitabillahi, domin ya saba wa abin da ya zo a cikin littafin Allah. To me ya zo a cikin littafin Allah? Allah cewa ya a cikin suratul Isra, qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ka ce musu ku kira duk wanda kuke riya koma bayan Allah ne, koma bayan Allah din, fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila, wallahi ba za su yaye muku duk wata bala'i ba, kuma ba za su juyar da ku daga barinsa.
Jama'a, haka Allah ya faɗa ko ba haka ba? To yaya masu irin wannan aƙidar wai su ne suke da ƙorafi? Yaya masu irin wannan maganganun a cikin littattafansu da malamansu wai su ne za su kai Malam Turayum ƙara cewa ya ci mutuncin Annabi? A ɗauko kalmomin ɗaya bayan ɗaya, ni ina nan da su akan wayata, a je a ɗauko a ga ina ya ci mutuncin manzan Allah. Na rantse muku da Allah, ba Malam Turayum ba, ko ubana ne ya ci mutuncin manzan Allah, babu ruwana da shi. Wannan ka'ida ce, dole sai ka fifita manzan Allah hatta akan babanka da mamarka. Don haka ba Malam Turayum muke karewa ba, wallahi gaskiyar da ya faɗa muke karewa. Ko babana ne ya tabbata ya ci mutuncin Annabi, na rantse da Allah babu ni babu shi. Akwai sahabin da hadisin Annabi ya karanta, wani ɗansa ya musa hadisin, ya ce na rantse da Allah daga yau ba zan ƙara ma magana ba. Kuma marawaita hadisi, malaman tarihi suka ce har ya koma ga Allah bai ƙare wa ɗan magana ba, saboda ya ja hadisin Annabi. Ba fa Annabi ya ci mutunci ba, hadisi aka ja ya Musa, ya ce kar ka sake mun magana daga yau. Babu kwamiti da ba aika masa ba wajen a sulhunta su da ɗan, ya ce na rantse da Allah ba zan sulhunta da wanda ke ƙaryata hadisin Annabi Muhammadu. Wannan ita ce aƙidar mu. So kar ka ji mun zo wannan ka ce muna kare Malam Turayim ko kaɗan. Na rantse da Allah, in har abin da aka zarge shi ya tabbata, to shi ma ba mu babu shi. Amma magana ta gaskiya shine ba nan maganganu ba su tabbata ba. Don haka gwamnan Kano, ka yi a hankali game da wannan ƙara da aka kawo ba. Abin da mu muke so, ba ma tsoro ba ma shakka, a zaunar da Malam Abubakar Turayo, a kawo malaman sunna, a kawo malaman bid'a, a gwabza su su faɗa, mu mu faɗa. Shine kawai adalcin da muke so kai mana, gwamna. A zaunar da Malam Lawan Turayo ya kare kansa game da maganganun da ya yi, kamar yadda aka yi wa Abdu Jabberi. Abdu Jabberi nan ba yadda bai gudu ba, amma sanda aka kamo shi, an yi a zauna da shi yaƙi. Daga ƙarshe dole aka zo aka zauna da shi, kuma daga ƙarshe ta bayyana bai da gaskiya, kuma aka je aka ɗaure shi. To shi ma a yi masa haka. In ya tabbata bai da gaskiya, wallahi akan manzon Allah sai an hukunta shi. Idan ya tabbata yana da gaskiya, a bar shi ya ci gaba da da'awarsa ta sunnar manzon Allah. Kawai wannan shine. In ba kai mana haka ba, duk matakin da ka ɗauka saɓanin wannan, ba ma tare da kai, ko ba mu yadda ba.
Malam Lawan yana ƙoƙarin ya nuna wayancan abubuwan da kuka jingina zuwa ga Annabi bayan baya da su, kuma ba su tabbata a rubuce ba. A rubuce ina nufin ta fuskar sahihanci ko inganci, shi ya kore wayannan abubuwan. Sai yake tabbatar da cewa shi fa Annabi ko baka jingina man wannan abun ba, mai daraja ne, mai falala ne. Abun fa da Malam Lawan kawai kenan. Shi kenan, a'a, tunda dai al'ada ta gina an daɗe ana jingina Annabi wannan abun ko da bai inganta ba, to yanzu shikenan Malam Lawan ya zagi Annabi. Da haka shikenan an tafi gaban Gwamna Abba Kabir Yusuf, shikenan fito kama Malam Lawan. Abu huɗu ne, yan ɗariƙu sun daɗe suna jin haushin ya aka yi aka haɗu da ahalin sunna aka kai Abdul Jabbar ƙasa, da haka suna neman ahalin sunna su rama. Abu na biyu shine Malam Lawan yana cikin target ɗinsu saboda yana karantar da wani littafi, Jawahirul Ma'ani, wanda wannan littafin da Bible kusan hukuncinsu ɗaya mu a gurinmu. Wannan abin da ya sa su a gaba, da haka so suke yau ɗin nan da Malam Lawan zai zo ya ce kun ga na san duk ƙarya kuke, ba fa Annabi na zaga ba, kun sani na sani, kawai na daina karanta Jawahirul Ma'ani, za su ce ku sake shi ya koma gida ya baccin sa. Na uku, Allah ya masa baiwar tsamo matsalolin 'yan ɗariƙa ya tattauna, kuma al'umma suna ta fahimtar sunna ta hanyarsa. 'Yan ɗariƙa da yawa yanzu sun fahimci sunna ta hanyar Malam Lawan. To wannan abin shi yasa Malam Lawan ya zama target, karan bara. Kuma ɗan ɗariƙa shi ka gane kullum ya kamata gwamnati ta san wannan target ɗin ɗan ɗariƙa, kullum ya ce kai maƙiyin manzan Allah ne. Ina faɗa akwai abu uku daidai nan. Abu na farko shine idan fa ka cewa ne ya zagi Annabi, ka zo aka binkita babu zagin annabin, yanzu ba kai ne kake so ka zagi annabin. Ya kamata gwamnati ta san wannan, ta kuma yi ka'ida da constitution akan wannan. Idan yanzu aka zauna aka caje ƙasar ɗin Malam Lawan, malaman Kano suka tabbatar babu zagin annabi a ciki, to yanzu su waye suka zagi annabi kenan? Wannan abin yana da haɗari. Kuma na sha gaya wa 'yan uwa ga su malam kaki suna ahalus sunna, wannan abin da muke yin shiru a kansa ba haɗari ne, saboda nan gaba kana tafiya haka kawai wani zai make ka Ya kashe ka akan hanya, in an yi magana ce annabi ka zaga, kuma ƙarya yake yi. Yanzu akwai ƙasar ɗina da na zo a wannan majalisin ne, a wannan masallacin ne karatu, na ce farcen sahabi ya fi gausi. Da suka tashi suna so su haɗa ni faɗa da mutanen gari, sai suka yanke wannan farcen sahabin, sai suka ɗauke lafazin gausi da na ce farcen sahabi ya fi gausi, sai suka ɗauko ni karatuna da nake yaban annabi, sai suka ɗauko iya sunan annabi Muhammad, sai ka ji a karatun kamar na ce farcen sahabi ya fi annabi. Wallahi haka suka yanke suka jona. Nan na yi huɗu ba wajen kare Malam Abdulwahab, da suka tashi duk sai suka daddatse huɗubar, sai ya koma yanzu Malam Abdulwahab nake suka ba musussuka ba. Kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya wasu daga ciki su suka yi wannan aikin. Haka suke mana, su canja mana bayani, su canja mana magana, su canja mana kaset, su canja mana farmu, su yanke maganar mu, su jona da wani abu don ya ba da ma'ana mai muni, saboda kawai su nuna ƙiyayyen mu zuwa ga mutanen gari, su haɗa mu faɗa da gama garin mutane. To alhamdulillahi, mu abin da muke kira ga gwamnatin Kano ta yi sassauta, ta yi adalci. Mu ba ma cewa mu ai mana adalci mu kadai, su a ware su ko su a ware su mu a jama'a. Duk wanda ya taɓa yin da'awar zagi, wanda aka ce ya zagi annabi, a ɗebo karatunsa gaba ɗaya a ji shin mai zagin annabin ne. Malam Lawan yana da hudubobin da ba za su irgu ba akan faɗar falalan manzon Allah. Yana da karatuttuka da ya akan falalar manzon Allah. A wannan zaman ma yana faɗar darajar annabi ne ƙololuwa, wallahi al'azim. Amma sun canja ma'anar. Mu ba ma son tashin hankali. A yanzu yana zaune a hannun DSS saboda wani masallaci da aka zo za a wuce maulidin nan na tattaki, kawai 'yan tattakin nan na maulidi sai suka rushe wannan masallacin namu na Ahlus Sunna a nan garin Rimin Gado. Sai Malam ya ce wannan abun ba daidai ba ne, a kula, yana kiran gwamnati a samar da zaman lafiya. Sai aka kama Malam kan wannan, aka rufe shi, aka ajiye shi a DSS. In wannan face mu ma haka muke faɗa, ra'ayin mu kenan, a yi mana adalci, ba wani tsinanne da zai zo ya rusa mun masallaci in ƙyale shi. Akan me? Ba zan faɗi ra'ayina ba, ni ba ɗan Najeriya ba ne, ba ni da nationalism. Shi wanda ya rushe masallacin bai ɓarna ba, sai ni da na ce an rushe min masallaci ba a kyauta min ba. Kuma masu kama mallan ku ba kwa kishin ɗakin Allah kenan? A sai mu shiru su zo su wuce suna saɓan Allah da ɓarna, su rushe ɗakin Allah, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan, sai kuma mu shiru. Kai da sake wannan maganar banza mutane suke, ba za a tafi akan haka ba wallahi alazim. In haka ne, me fa'idar zaman mu da muka karatu ko muke karantar da mutane ko muka haɗa muke zama kullun rayuwar mu kowa yana tafiya kasuwancinsa, mu kuma mun kare rayuwar mu a ƙarƙashin masallaci, to me fa'idar kenan? Kuma ba za mu ba wannan ɗakin bautar Ubangiji Allah ɗaya kariya ba? To wannan duk barazana ce. Amma abin da muke shelanta wa duniya su sani, na rantse da Ubangijin da ya turo Annabi Muhammad da gaskiya, ko za a kashe mu, mu gashi mun tabbatar yau mutuwa za mu, in mun fasa faɗar cewa Allah ɗaya ne, annabi bawan Allah ne, Allah kada ya ba mu gidan aljanna. Ba za mu fasa faɗar wannan ba. Annabi bawa ne na Allah, mafi daraja a cikin halittun Allah gaba ɗaya. Wannan har abada haka zai tafi. Allah Allah ne, shi ake wa sallah, shi ake wa azumi, shi ake wa sujjada. Kai da ya umarce ka ma ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. In kai salatin ba annabi ne zai ba da lada ba, Allah ne zai ba da lada. In wannan ne yake muku haushi, kuke jin haushin mu, kuke sa mu akan target, kaga shine abin da na faɗa, sanya annabi shine target ɗinsu. Da an yi magana, ya zagi annabi, ƙarya suke, waye zai zagi annabi? Wanda ya ce shi ahalus sunna ne, zai karanta hadisin annabi, zai rayu akan tsarin rayuwar annabi, kuma sai ya zagi annabi, to me yake kenan? Bonono rufin ƙofa da ɓarawo. Mafi sauƙi wanda zai zagi annabi, wanda ya fifita salatin annabin ya ce shi ne ƙasa, salatin shehinsa shi ne sama, wannan ne za a iya samun zagin annabi a tare da shi. Amma samu a wasu guraren masu wannan aƙida sun ma zagi annabin. Tarihi bai manta ba, a nan cikin gari suka ce za su taka masa wuya in bai zo ya bi shehi ba, wai annabi ne zai bi shehi, kuma kan haka suka ce za su taka masa wuya da wannan lafazin. Jama'a ku gyara fa, Mu tsaya akan aqidar mu ahli sunna. In za ku shiga taitayin ku, ku shiga taitayin ku. Wayannan mutanen ba za su taba ƙyale ku ba har abada, ba za kuma su taba san ku ba. Wannan haka yake, as-sira bainal haqqi wal batil baya karewa. In ma za ku tsaya ku yi aikin da annabawa suka yi tukuru wajen tabbatar da aqida, ku manta da batun kisa ko batun ƙarya ko ƙazafi. Gwamnati da kuke son ku haɗa faɗa da ita, alhamdulillah, gwamnati mai hankali ce. Suna barazana wai cewa za a ga abin da Muhammada za su yi. Ai mu da Muhammada ba ku ba. Mu da muka ce sunna sak, bid'a sam. Mu an gaya muku mu yanzu minority ne irin yadda kuke tunani da? An gaya muku babu ƙuri'a a tare da mu, ko babu ɗalibai, ko babu wasu a ƙarƙashin mu? An gaya muku har abada gwamnati ta isa ta wadace yanzu babu ahli sunna a Kano? An isa a yi wannan tsarin na ƙarya na wafi, barazanar banza. Ɗayan dukkaninku ba za ku zaɓi wannan gwamnatin ba, mu za mu fito mu zaɓe ta. Amma ta tsaya ta yi adalci. Ita kuma wannan gwamnatin akwai misali akan ta, ta sani. Akwai sanda duk duniyar Najeriya ta juya mata baya, amma da yake Allah yana tare da ita, sai da wannan kujerar ta tabbata a hannunta. Haka ne yau in kika saba Allah, kika saba waɗanda suke kan aƙida da tauhidi, na rantse da Allah sai Allah ya juya miki baya. Wancan karan ba a nan mun bari muka dinga huɗu ba muna faɗa cewa a bawa mai haƙƙi haƙƙinta, ko ba a nan muka dinga huɗu ba muna cewa duk alƙalan da suka murƙushe gaskiya akan wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf sai Allah ya maganin siyasa su a wuta ba? Ba nan muka jawo hadisin da ya nuna alƙalai guda uku ne, guda biyu suna wuta, kaso ɗaya ne aljanna, duk dan a bawa wannan gwamnan mulkin sa? Mu ne fa muke iya wannan. Wani ɗan ɗariƙa ne wannan aikin da nake faɗa yanzu na yi? Shiru suka yi, matsiyata suka koma ɗakunan su mafiya yawansu. Amma sai yanzu shi kenan sun suna da gwamnati.
Muna cewa alhamdulillah tunda ana samun ci gaba, mun ga wasu mutane masu wauta waɗanda suka fito titi suna ɗaga takarda a kama malaminmu Sheikh Lawal Abubakar Triumph hafizahullahu ta'ala. Cewa a kama shi, to tunda magana ake ta ilimi, duk mutumin da yake wa Tijjaniya tsirara, yana wa Inyasi ba daɗi, yana wa Tijjani ba daɗi, dole ne ba za a so shi ba. Malam Lawal Triumph dole ya bakin jini wurin 'yan ɗariƙu. Suna cewa sai a kama shi, wai a faɗarsu wai ya ci mutuncin manzon Allah. Aba 'yan ɗariƙa, anya kuna da kunya? Jiya jiya fa ga bidiyon Malam Mansur, wani cikin 'yan ɗariƙa, wai duk girman saman nan wai kan annabi ne. Wane ne ƙeyarsa ce kaza? Ka duba yana maganganu. Wannan Malam Mansur ɗin da fa yake cewa annabi hankaka. Bidiyon yana nan, maganganu marasa daɗi wanda hankaka fasikar dabba ce, ko a haramin Allah in an ganta an ce a kashe ta. Amma ka yake siffanta annabi da wannan. Amma duk ba ku je kun kai shi ba, shi yasa muka ba da shawara a nan a karatu cewa lallai malaman Ahlus sunna na jihar Kano ku rubuta ku kai wa gwamna, tunda rubutu ne kuma ku yi. Kuma alhamdulillah sun ɗauki shawara, sun yi rubutu sun kai jiya, yau ma an sake kaiwa. Da haka a ci gaba da gashi, a ci gaba da bugawa. Tsakanin shirka da tauhidi ba a tafiya tare, tsakanin bid'a da sunna tafiyar kowa da hanyarsa, kowa daban yake. Don haka nan muna roƙon Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya.